الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن كل من صار على منوالهم واقتفى آثارهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau rana ce ta 10 daidai ga watan Rabi'u al'awwal 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka ranar 6 yau ga watan Oktoba, shekara ta 2022. Allahumma aslihina, Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Wannan addu'a al-Imam Maliku ibn Dinar ya kai mai ta maimaita ta. Yakan ce, Allah, kai ne ka gyara salihai, kai ne ka gyara su har suka zama salihan, ba sayowa suka yi ba. Mu ma fa aslihna hatta nakuna salihin. Magana mai kyau. Allahumma anta aslahta salihina fa aslihna hatta nakuna salihin. Wannan addu'a al-Imam Ibn Abi Dunya ya rawaito ta, ya ambace ta zance a cikin littafin sa suna At-Tauba, shafi na 75. Allahumma anta aslahta salihina fa aslihna hatta nakuna salihin. Allah, kai ne ka gyara salihai, kai ka maida suka zamanto daidai, kai ka gyatta su ya Allah. Mu ma ga mu nan, gyatta mu, gyara mu, hatta nakuna salihin. Amin. Iqra. Darasi na 40 daidai, kuma za mu tashi hadisi mai lamba 101. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ذكر الاغتسال من الحيض.
Babin da ke magana, har yanzu mana kitabu tahara ko? Babi da ke magana kan wanka daga haila.
أخبرنا عمران بن يزيد قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله العدوي قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثني هشام بن عروة عن عروة عن فاطمة بنت قيس من بني أسد قريش أنها أتت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت أنها تستحاض، فزعمت أنه قال لها: إنما ذلك عرق، فإذا أقبلت الحيضة فدعي الصلاة، وإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم ثم صلي.
A cikin isnadin muna da Imam al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr ibn Amr daga yankin al-Auza'a na birnin Damascus ko Dimshaq ta Sham. Da haka ake ce da shi al-Auza'iyu, ay mansubun ila al-Auza'. Imamu ahli Sham shine wanda cikin labarin shi, ina da na faɗi wannan kwanaki, ya ce da wani mutum, ka kai ne gidan da ke da makwabtakan da makwabtan ba sa hasada, ba sa gulma, ba sa yi da mutane. Mun faɗa ko? Sai kai shi kabari. Ya ce in kana neman irin wannan makwabta ɗin ta sai makabari, gafata malam, ba dai duniya yau ba. Wallahi malam. Sai ce makabarta ce makwabtan da ba sa hasada, ba sa gulma, ba sa gaba da juna. To ka je makabarta mana ka gani, ƙarura nawa ne a wurin, makwabtan juna ne. Wakilai kawai ce yaya kaga wani ya wuce? La ilaha illallah, astaghfirullah alazim. Kowa ta kan shi yake. La ka rufe asirinmu. Na ce cewa Auza'i na cikin isnadinmu a yau, Allah ya ƙara mai rahma. Kuma hadisin na na Fatima ne binti Qais min Bani Asad. Bani Asad na daga cikin ciki ko ƙunshi Na Quraish, annaha, cewa ita Fatima, atatin nabiyya, ai asali atat ne ko atatin nabiyya, sai aka harraka ta saboda tsoron iltiqa sakinain, bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nuni aqbilanna fi'lun yanjali jibin Malik. Daga cikin abin da ke sa a gane fi'ili akwai atat. To sai ce atatin nabiya, ta je gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa zakarat, Sai ta ambata, ko ka ce ta gaya mai, annaha, cewa ita fa, tustahadu, jini na yawan kwararo mata. Ko bu gane ba? Domin jinin ya kamata ya zo yadda aka saba zuwan jinin ne ga 'ya'ya mata, wata in yayi ya zo kwana kaza. To ni ya Rasulullah, abin ya wuce haka. Shine tustahadu. Kuma su kaga daga cikin ni'imar da Allah ya masa habban Annabi sallallahu su ba su da matsalar ina za su kai fatawarsu neman ta, kuma inda fatawar za ta taho daga tushi ne da gindin magani ne, inda baka da matsala. Mu ne sai mun tantance ya tabbata tukun, ko kuwa a su Annabi ya gaya musu. Ba sa maganan haddathana, akhbarana, awan balantana ka ce ga hadisi bai la la la. Mu da tustahadu fa za'amat, sai ta yi da'awa, ai faqalat kenan, annahu qala laha, cewa Annabi ya gaya mata. Ka duba, qala laha, laha ita wa Fatima, cewa domin da ta yi tambaya, ya Rasulullah, ina jini, sai ya ce, kun fahimta ko? Shine irq. Fa to tunda ta fahimci to ba jini ba ne, ta samu amsa? A ta samu mana wani ɓangare na amsa din. An tabbatar mata da wannan ba jinin haila ba ne, domin shine ai ba haka yake kwararowa, ita jinin baya tsayawa ne kawai, sakaga irq ne. To yin irqi ne, fashewar jinin ne da karyewan shi. To menene hukuncin shi? Za a ba shi hukuncin jinin biki ne? La. Jinin haila ne? La. To shi ne take jiran amsa. Eh dai an san irqi ne, fashewar jini, karyewa, gocewa, kaza kaza. To shikenan, sai ya ce mata, fa idza aqbalatil haidatu fada'i salat. Idan asalin hailar ta zo, ya kamata ki gane ta ai, to nan ne za ki bar sallah. Ma ba zan ce ki bar sallah saboda jinin istihada ba, jinin cuta ba, shine irq, jinin ciwo ne, fashewa da son misali. Araftun? To kaga nan dama abin da take so ta sani kenan. To kaga wannan ya lazimta wa 'ya'ya mata su san to ga yadda jinin hailan nan fa yake. Dan tambayoyi da yawa na zuwa teburin malamai da almajirai da almajirai cewa malam, jini na kaza, jini na kaza kaza. Ana yawan tambaya kai, saboda mata masu imani suna ƙoƙarin neman sanin hukuncin mahaliccinsu, tunda ba da ka suke rayu ba. Kuma Allah ya ƙara musu imani akan haka ɗin, saboda wanda bai biɗi malamai ba, ba shi aiki mai sawaba, wanda bai yi gamon katar ba, in ji mawaƙin Hausa Aliyu Na Mangi Zaria. Saboda haka sai ce idan hailar ki ta tinkaro, fada'i salat, nan ki bar sallah din, ma'ana za ki gane hailarki. Wa idza adbarat, kun gane, idan kuma ta ba da baya, wannan istihada ko haida? Haida din ita ake magana nan. To ai ga jinin a yanzu, to ai ba haila bace shi, wannan jinin ciwo ne, jinin gocewa ne, jinin fashewa ne, fasan jini ne. Raftun? To idan jinin haila ya rige ba da baya, faghsili, ki yi wanka, ki wanka, an kiddama, ki wanke jini gabarinki. To shin jinin da ya zubo daga jikinta ne za ta wanke shi kawai, jiki ba zai samu ruwa ba? Da ya ce ki wanke jini, sai ka ce an yi talaƙin jini ne ana nufin jikinta gaba ɗaya.
Shin da wankan haila da wankan janaba da na biki suna da bambanci? Ko duk samfuri ɗaya ne? Iri ɗaya ne? To bari yi tambaya. Yaya wankan janaba yake? Tunda kun ce ɗaya ne, to sai a nemo ansa, a lalaɓo bakin zaren. In ka gano jinin janaba, wankan janaba, to haka na haila yake. To ina zuwa, shin da wankan janaba da jinin haila da wankan jinin biki, wanne fi yawaita? Ƙwarai kuwa. Na'am? Ko na haila? Na biki? Yawa. Domin kuma in ba manta ba za ku lurca dalili, saboda ai ita janaba da haila ta shafi maza da mata. Ita ko haila ai ta takaita ne kawai ga su mata. To inda haka ne ku kana magana yawa, to dole ka ce wankan janaba ya fi yawa. Haka ne? To shikenan, mu ɗauki samfurin wankan janaba. Hadisi ne tabbatacce, a zo da ruwa a wanke ɓangaren da ainihin ya shafi ainihin wannan ƙazantar, sannan sai ka yi alwala saɓi ɗaiɗai bas, ka ɗibi ruwa ka kwarara a ɓangaren jikinka na dama da ɓangaren hagu, sannan ka cika kanka da ruwa, sannan ka dakatar da wanke ƙafa a alwalar sai a ƙarshen ainihin wankan janaba. Ya halatta ka je ka yi wanka sallah da wannan. Ba kenan na farko kenan ba. Na biyu, ko ka zo kawai ka yi niyya ka dai wanke duk ɓangaren da mani ya taɓa jikinka, inda hali ma ka gurza ainihin hannunka akan ƙasa saboda yauƙin akwai ya fita, sannan ka kwarara ma kanka ruwa daga sama haƙar ka tara abu huɗu: game jiki da ruwa da cuɗanyawa da ƙuduri niyya, saboda innamal a'malu binniyat. Sannan ka fara, kar ka tsaya. Wannan huɗu in ka same su shikenan. Wannan shine samfuri na biyu na wankan janaba. An gane ko kun gane ba? Na uku, ka je ainihin kogi ko ƙorama, ka je ka yi kuruma. Kun san kuruma? Iyo da ninkaya. In kai wannan ma yayi niyya. Sai dai samfurin da DAP wanda ainihin na fara faɗa da farko. To in ka ɗauki wannan ka aiwatar da shi mana akan wankan haila ko jinin biki ko abin da ya kama da haka. Ko musulunta mutum ya yi, ku koya mai abin da zai yi kenan. In ma bai yi ba, ya je wankan ya yi. Ba bayan mun karanta wankan mai musulunta ba? Ina fata an gane ko? To ki wanke jini sun masalli, sannan ki sallah. Abu Dawud ya fi da wani hadithi, haka Nasa'i, ga shi aurare da yawa, sannan kuma hadisi ne tabbatacce. Ci gaba.
أخبرنا هشام بن عمار قال حدثنا سهل بن هاشم قال حدثنا الأوزاعي عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أقبلت الحيضة فاتركي الصلاة، وإذا أدبرت فاغتسلي.
هشام بن عمار الإمام الخطيب للجامع، Salih ibn Hashim yake cewa Al'auza'i ya ba mu labari, shi kuma daga Imamu Zuhri Muhammad ibn Muslim, shi kuma daga Urwa, Urwa ibn Zubair. An gane ko? Urwa ɗan wane ne? Na'am? Ɗan wa? Ɗan Abdullahi? Na'am? Yawwa, Urwa ibn Zubair ɗan uwan Abdullahi ne. Domin Abdullahi ɗan Zubair ne, Urwa ɗan wa? Ɗan Zubair ne. To waye babba? Abdullahi. Ibn Abdullahi shine farkon wanda aka haifa a Madina, farkon haihuwa da almuhajirun suka samu a Madina Abdullahi ne. Nabi ya murna da haihuwar matuƙa gaya, saboda kafaran Madina da mushrikai da Yahuda suna ce, kun gani ko an sihirce su, ba su ma haihuwa. Ana haifan ɗan Zubair, malam, sai ka ji shuru. To Urwa ɗan uwan shi ne. Sun samo daga Nana Aisha, wadda ita kuma wace ce gare su? Na'am, yawwa, khala ce. Wace ce khala da Hausa? Inna kenan ko gogo? Yar uwar mahaifiyarka, ya ko kanwa, da Hausa ya muke ce mata? Ko inna? Yawwa, yar uwar mahaifi ita ce gogo. Ku gane wannan. Shi kuma ɗan uwan mahaifi baffa, amma kuma ɗan uwan mahaifiyarka fa kawo. Ina jin shi ne in gane ke cewa ko rafa ne? Da gwanin sukan ce rafa ne. To ina tsammani ko ɓangaren uwa ne suke kira, Allahu alam. Ala kulli halin dai matsayin na Aisha kenan ga ainihin a Urwa. Araftum annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, idza aqbalat alhaidatu, idan haila ta tinkaro. Okay, ashe tinkarowa take, zuwa take, ai tana da lokaci, jini kan ɗauke mai ya mace. To idan ya tinkaro musu, Allah sarkin halitta, ko ka san hailan nan hatta in ya zo ma tafiya ga mata suna ganewa? Ko da dai akwai bambancin halitta tsakanin mata zuwa mata, akwai wanda ke jigata su su ta shan wahala. Idan shekarun suka fara tafiya sun kai 50 da sauransu, to sukan ce ya zo tafiya ne, da haka yakan jiga ta wasu da yawa. A yi ta shan magunguna, alhali kuma kila ba lallai abin da shan magani ba ne misali. Allah shi ne alkhallaqul mubin, mahalicci. Araftum? Saboda idan haila ta tinkaro, fatruki salata, ki bar sallah, wa idza adbarat faghtasili. Kun ga saƙon da ɗaya ne kenan. Hadisi na gaba.
أخبرنا عمران بن يزيد قال حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن عروة وعمرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: استحيضت أم حبيبة بنت جحش 7 سنين، فاشتكت ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahumma salli wa sallim alaihi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه ليست بالحيضة، ولكن هذا عرق، فاغتسلي ثم صلي.
Bukhari ya fidda shi 327, haka Muslim 334, haka Abu Dawud. Hadisi ne tabbatacce. Kun san dai waɗannan mata da ne shahararrun waɗanda suka shahara da in kana magana a hadisul haid, Hamnatu, Fatimatu da sauransu. Wannan hadisi na Ummu Habib da kuma Ummu Habiba musamman, gashi mun zo kanta, cewa na Ummu Habiba bintu Jahshin, ba fa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan ba, ko ba haka ba ne? Sunanta wannan Ramlatu. Yawwa, wato ta gamu da wato fashewan jini, jinin nan irin na istihaza, shekaru 7, 7 sinin. To fashtakat, sai ta kai ƙara, ta ce, ya Rasulullah, ga halin da nake ciki. Sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ha, inna hadhihi laysat bil haida, fa ake wannan ba jinin haila ba ne. To amma ta zauna shekara 7 tana fuskantar wannan matsalar, ba ta sami misali warwarewa ba, sai da abin ya kai ta ga gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa baka yin shiru a matsala kuma ga magani a ci. Sai ce mata, to ai wannan ba haila ba ne. To menene? Walakin hadha irqun. Na ba ku fassaran irqun da Hausa, nace da ku me? Fashewan jini, karyewan jini, gocewa, kuka ce jinin ciwo. Saboda tun da yake haka ne, faghtasili, ki je ki yi wanka, thumma salli, sannan ki sallah.
Hadisi mu na gaba hadisi ne wanda yake tabbatacce, shi ma na ambaci mafitar shi. Na'am.
أخبرنا الربيع بن سليمان بن داود قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الهيثم بن حميد قال أخبرني النعمان والأوزاعي وأبو معيذ وهو حفص بن غيلان عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير وعمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة قالت: استحيضت أم حبيبة بنت جهش امرأة عبد الرحمن بن عوف، وهي أخت زينب بنت جهش، فاستفتت رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه ليست بالحيض، ولكن هذا عرق، فإذا أدبرت الحيضة فاغتسلي وصلي، وإذا أقبلت فاتركي لها الصلاة.
اللهم صل وسلم عليه.
قالت عائشة رضي الله عنها: فكانت تغتسل لكل صلاة وتصلي، وكانت تغتسل أحيانا في مركن في حجرة أختها زينب وهي عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى إن حمرة الدم لتعلو الماء، وتخرج فتصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما يمنعها ذلك من الصلاة.
Wannan ya gabata, hadisi na gaba da muka abin ko ka ɗauko zuwa ƙarshen isnadin hadithin, cewa Nana Aisha take cewa istuhidat Ummu Habibata bintu Jashin, Ummu Habiba yar Jahsh. Dan ka ƙara sanin wace ce ita, ita ce yar uwar Zainabu bintu Jahshin. An gane ko? Eh, na tsallake ne ai. Ita ce yar uwar Zainabu bintu Jahshin, dan ka san wace ce ita. Ita cikakken sunanta, ita ce matar Abdurrahman dan Auf. Yar uwar matarka ana kiranta wa da Larabci? Na'am, uktu zauja, amma ya tsayi ai, na san kalma ɗaya ne. Khatanatu, ana kiranta khatana. An gane ko? Sunanta khatana. To ita na Ummu Habiba yar Jahshi, amma tana aure da Abdurrahman dan Auf, babban sahabin nan ma'abocin dukiya. Allah ya ƙara musu yadda. Cewa ta gamu da irin wannan matsala ta gocewar jini, saukar jini daga turba, daga gwadabe, ko ka ce jinin cuta. Araftum? Fastaftat, fastaftat me kenan? Sai ta nemi fatawa. Kuskure ne ka zo ka ce malam ina da fatawa. La, mun sha faɗa, ba daidai ba ne. Sai dai ka ce ina neman fatawa. Saboda idan ka zo ka ce ina da fatawa malam, to ai abin da kake so malam ya gaya maka kana da shi. San ce to bismillah. Sai dai ka ce ina neman fatawa. Kai ne mustafti, malam kuma shine wa? Mustafta. Tambayar kuma al-mustafta anhu, ba da amsar shine ifta, ko kuwa kai kuma kana me? Istifta, istifta. Saboda ka fastaftat, sai ta nemi fatawa. Mece ce fatawa? Kana iya amfani da kalmar fatawa akan harkokin yau da gobe? A ya nemi in bashi fatawa zuwa ga AKTH, na kuma ce ga hanyar can. Fatawa ce wannan? Ya tambaye ni fatawa akan nawa ne kwanon masara yanzu a kasuwa, sai na bashi fatawa kaza kaza ne. Kaga malam, wannan kalma bai kamata ka yi amfani da ita ba. Girmanta da nauyinta a duniyar ilimi yasa baka cewa fatawa a can wurin, ko da dai in ka faɗa a harshe kake nufi. An gane ko? Amma dai fatawa khisisan kalma ce da aka keɓe ta, wato idan aka nemi sanin abin da ya ɗan hanya ta kulle ƙofa wajen fagen ilimi, a ce to ga amsa. Wannan shine fatawa.
An gane ko? Yace wa idza su'ilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'an bi jawabi. An gane? In aka tambaye ka abin da baka da ilimi, fala takun mutasarri'an mutahadhiqan bi jawabi. La ilma indi laysa aibun, innama al-ilmu an taqula bighairi sawabi. La ilma indi, ban sani ba, ba aibi ba ne. Al'aibi an tufdi ko an tufti bi ghairi sawabi. Araftun? Saboda ina kira ga yan uwana almajirai ɗaliban ilimi, kar ku dinga tasarru'i wajen ba da fatawa. Shi ne ban sani ba ka huta. Kar ka taɓa damuwa da ai an ce wani bai san ta kuma sani. Al'auza'in nan an mai tambaya ya ce ban sani ba. Suka ci gafata malam, kana limamin duniya babu jin kunya? Ce kunyan mai? Da mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana, sun ji kunya ne su ma? Al'auza'i ke. Imamuna Malik an tambaye tambaya 100 yana la adri, la adri, la adri. So zamani in ya lalace, Allah ka kiyashe mu, za a zo lokacin daga ɗalibin ilimi yana ganin ai kasawa ne ce ban sani, to gawa ne ya sani. Yana kallon jama'arsa, ɗalibansa 'yan buyagi, ma'anan buyagi kawai 'yan ɗu su bi shi, sai su kai ka su baro ka yi ban sani ba, to kuma sai me? To wannan darasi ne da ya kamata mu kiyaye. Allah ka tsarkake zukatanmu da aikinmu gaba ɗaya. Tayyib. Saboda haka sai ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ko shine fastafti ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, inna hadhihi, ai wannan abin da kike gani ba ainihin wato haila ba ne. Faqal, sai manzon Allah ya ce da ita, inna hadhihi laysat bil haida walakin hadha irqun faghtasili wa salli. Haka yake hadisin? Ko mun tsallake ne? Inna hadhihi laysat bil haidati walakin hadha irqun fa idha adbarat al haidatu faghtasili wa salli wa idha aqbalat fatruki laha salata. Kuduba, fatruki laha, laha shine bar mata sallah din. To ai a cikin lafazin babu laha. Me ma'anan faturki laha salata? A'a, ba ana nufin la ki bar mata ba ne, ke bar sallah domin ita haila din, ko ba gane ba ne? Dan laha kan zo ana nufin cewa to shikenan faturki laha kalam. Anan faturki laha, ki bar sallah domin wannan allamu li ajliha ya zama lamul illa kenan. Araftum? To kaga nan duk hadisan in ka tattaro su suna baka hukunci ɗaya ne. Alaysa kadhalik? Qalat Aishatu, Nana Aisha sai take cewa fakanat taghtasilu li kulli salatin. Ummu Habiba sai ta kasance duk sallah sai ta yi wanka, wa tusalli, kuma ta yi sallah. Da haka suka ce wanda jini ya kai mata irin wannan yanayi, kullun jini baya ɗauke mata, duk sallah sai ta yi wanka. Wa kanat taghtasilu ahyanan fi mirkanin, ta kasance ma takan yi wanka cikin mirkani, wato daro, daro ko ka ce kwangiri. Mun san kwangiri ko? Ba kwangiri fa na misali kamar ka ce ba shi ba. Akwai asalin kwangiri na wasa, kwanan sarki, amma murjeje ne katoto mai faɗi. To shi ne ake ce bisa daro ai ƙwarai. Madalla. A wani lokacin abato takan yi wanka a cikin irin shi, a cikin daro ko kwangiri ko kwanon sarki a marin ɗimeme. To idan ta yi wanka cikin mirkani, kuma takan yi wankan ne, ka duba, fi hujrati ukhtiha, a ɗakin ‘yar uwarta.
Zainaba, Nana Zainab, wahiya ita Zainab ɗin, ka duba a lokacin, ka dubi hikima, inda Rasulullah, lokacin tana ƙarƙashin manzala a matsayin mata, saboda daga baya sun rabu. Ko ba ku san haka ba? Kwarai da gaske. Annabi ya aure ta ba sallallahu alaihi wasallam. Wane ne mijinta kafin ta kasance gun Annabi sallallahu alaihi wasallam? To me hikimar cewa hiya inda Zainab? Kar ka ɗauka tana hannun Zaidu a lokacin Ibn Haritha Ibn Sharahil, ba lokacin ba ne. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Kun fahimta? Ka dubi hikimar malaman hadisi, dan kar ka sami wato abin da suke kira mushkilatun tarihiyya. Sai aka ce wahiya inda Rasulullah, ta riga ta rabu da shi Zainab, ta rabu da Zaid misali. Dan kaga an baka historical connection, akwai connectivity, dan kar ƙwaƙwalwa ta je zuwa ga ana tsammanin ko zamanin Zaidu ne, ta riga ta rabu da shi a lokacin. Araftun? Saboda haka a lokacin tana gun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka lura, wanda bai fahimci me ya faru game da ita ba, shi ta wahiya inda Rasulullah, ai ta je tambaya ne lokacin tana gaban shi. A'a, kuma gane ba, wannan indiya ce zaujiya, ba indiya ba ce ziyariya. Ka gane? To da Allah in baka da tarihi mai suka ce okay, inda ai ba ta ma cikin matar shi, tunda inda aka ce ba a masa gwari-gwari an ce hiya zaujatu ba. To amma wanda ke da wato abin da ya sani khalfiya tarihi, ya san cewa matar manzon Allah ce. To a lokacin kuma da ya ce wahiya, ai alhali kenan, halu kauniha inda Rasulullah. To yar uwarta sai ta je gidanta, ko ba ka ba, ta yi wanka. Wannan ya nuna mana halaccin idan kana da mace da kake aure da ita, tana da yar uwa, takan kawo ziyara kuma gidanka, ta kawo wa ziyara yar uwarta, har ta shiga ɗakin wankanta ta yi wanka. To me abin damuwa da ko kuwa? Sai mu ce to ai gashi Ummu Habiba bintu Jahshin, matar Abdurrahman dan Auf, wadda ta gamu da matsalar fashewar jini shekara nawa? Shekara 7. Allahu akbar. Annabi sallallahu ba ta fatawa ga yanda zaki ki, ai ba jinin haila ba ne, in dai jinin hailan ya zo zaki gan shi, shi wannan daban ne. To ya za ta gane matsalar ta ci gaba da sallah kenan? Jinin fashewar jini ko kuma jini da ya fashe baya hana me? Baya hana azumi, baya kuma hana kaɗaitar miji da matashi, in dai kana da ilimin haka. To gashi takan je gidan ta yi wanka. To akwai mutane da ya kamata mu fidda wata matsala a nan. Kaga waɗanda suke suna da ƙanƙamewa, ni ba na son kowa ya shigo gidana, karan ga wata 'yar uwa kenan. Bawan Allah, ya za ka yi haka? Ai ka san ma'abociya 'yar uwa dangantakar jini ne ka je ka auro, ba zuwa kai auro ta ka ɓanɓaro ta misali daga jikin bishiya ba. To bai kamata ba ka kai irin wannan, in ba ita 'yar uwa mai zuwa gidan kuma uwar gulma ce, gulma wuya ba ce. To inda wannan mutum yana da iko ya taka maɓarna birki a gidan shi don komai tafi daidai. Araftun? Saboda haka ta kasance tana wanka a cikin mirkani a gidan 'yar uwarta Zainab, hatta inna humrata dam la ta'alu ma. Aisha take cewa, Allah ƙara mata, hatta wato jallauni na jinin, Jallaunin jini, wannan karfafawa ne kawai. In ba ka ba jini, ko baka ce ja, baka ce humar ba, jini menene? Na'am, jini shine. Na karanta labarin wasu irin masu ƙaryar cewa su sun fi kowa daraja, irin Turawan nan da yan irin su yan KKK na America, Ku Klux Klan, suka ce ai su jinin su blue ne. Muka ce to ba irin ba ne, ba mutane ba ne, ko halitta ce daban, kuma ƙarya fa suke yi.
That our blood is bluish, not reddish.
Sai sun zama daban da mutane.
Ma'ana su daban ne. Shi yasa malamin su daban. Har suna ce ba kuna ganin idanun wasu turawan blue ne kamar na mage ba? Sun ku ce ba gaskiya ba ne. Kuma in ƙarya ne ku zo a tsaga, a sa reza kyau a tsaga gani in ba ganin misali. Ƙarya banza kawai. Sai sun nuna isa sun fi kowa. Mu a musulunci inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Shikenan magana ta ƙare, ka huta. Da haka ya jama'a take cewa hatta jan launi na jinin har ma yakan birbishantu, ma'ana yakan hau saman ruwan mu gani. Saboda kaga hukunci ne suna observing in ta wanka launin jinin yakan kasance a saman ainihin ruwa din. Kuma da wannan wata khruju fatusalli ma'a rasulillah, ta kuma fita ta yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fama yamna'uha dhalika min as-salat, haka din baya hana ta yin sallah din. Kenan ke gaya maka cewa ashe jinin istihada baya hana sallah kamar yadda muka ji. Ci gaba.
أخبرنا محمد بن سلمة قال حدثنا ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن ابن شهاب عن عروة وعمرة عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة ختنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحت عبد الرحمن بن عوف استحيضت 7 سنين، استفتت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن هذه ليست بالحيضة، ولكن هذا عرق، فاغتسلي وصلي.
Ya magana ta zo. Allahumma salli wa To kaga duk hadisin ne ko? Cewa ta yi jinin haila shekaru 7, sab'a sinina. Kalmar sinin menene ƙwaya ɗayanta? Sana. Ita wannan sana tana da jogalalle takuri wanda ake jogala mata. Za ka ce me? Sanatun. Wannan takurin ɗaurariya ce ko marbuta ce? Mashbuka, yani mashbuka ɗaurariya ce. Takan riski suna don ta alamta mai matantaka ko mazantaka. Yawwa. Na'am? A galibi in ba ka ba kana Dalhatu ga Urwatu ko kuwa za ka ce Dalhatu ga kuma Thabitu, ala Sabitu ai maftuha ne. Akwai Dalhatu, akwai Urwatu, akwai Zam'atu, akwai Usamatu, akwai Hamzatu da sauransu. Duka ga maza ne, amma suna da kuma ainihin ta kullalliya jogalalla da aka jogala ma ainihin suna don ya ba da jinsi. To amma ba a la'akari da wannan saboda ba shine galibi ba. To me nake cewa? Abinda nake cewa, idan suna na mace ne tana da ainihin ta'ut ta'anith, to idan kana son ka yi lissafi ne, to shi adadin akan cire mai ta'ut ta'anith. Kullum mun sha yi tsokaci kan wannan. Shi yasa ya ce sab'a sinin, bai ce sab'ata sinin ba. Ada sai ce sab'ata sinin, a saboda ainihin ƙwaya ɗayan sinin ai mace ce. Ai mace ce ai, yawwa, ƙwaya ɗin ai mace ce. To adadin sai ya zamanto namiji, saɓanin idan adadin namiji ne, an gane, sai ya zamanto haka. Yawwa, haka ya tabbata a cikin ƙa'ida. Wato za ka ce khamsu salat, khamsu salawat, ko hamsa da kake cewa, Khamsu salawat, khamsu sayyarat. Tuna son ka gami huluna guda biyar, me za ku ce? Huluna biyar da larabci me za ku ce? Na? Khamsu ko khamsatu? Mu'annath za ka ce khamsu Ba za ka ce khamsatu ba. Dalili saboda ainihin guda ɗayan ya ce thalathatun bitta'i kullil ashara fi addi ma ahadihi muzakkara, in ji Ibn Malik cikin Alfiya. Thalathatun bitta'i kullil ashara fi addi ma ahaduhu muzakkara. Bitta, ka faɗi ta inda ɗayan guda ɗayansa muzakkari, wato namiji ne. Za ka ce khamsatu kutubin, khamsatu masajid, khamsatu basatin, amma khamsu qalanis, khamsu sayyarat, sab'u sinin. Shine ma'anar magana. Kullum muna ta jaddada muhimmancin Arabiya domin ita ce jigon tafiya. Suka ce ta'allamul arabiyya fa innaha unwanul almuru'a, in ji magabata. Adireshin muruwa ne. Me yasa? Yace domin zai tunatar da kai yaren da shi yake kai kawo a zamanin annabci. Wannan magana tana da kyau. Ta'allamul arabiyyata wa 'allimuha auladakum fa innaha unwanul muruwa. Allahu akbar. لأن الصدر الأول تكلموا بها وتداولوا حركاتهم بها. هذا كلام مهم جدا. طيب، sai take cewa ta yi jinin istihada 7 sinin, sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi fi zalika, dangane da haka. Faqala laha Rasulullah, sai manzon Allah ya ce mata, na'am, inna hadhihi laysat bil menene, bil haidati, wannan ai ba haila bace. Hadha irqun, wannan irqi ne, ai jini ne wanda yake ya fashe, fasan jini ne. E faghtasili, ki wanka, wa salli, ki sallah. Hadisin ya riga gabata a baya. Na'am.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: استفتت أم حبيبة بنت جحش رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل وسلم عليه.
فقالت: يا رسول الله، إني أستحاض. فقال: إنما ذلك عرق، فاغتسلي وصلي. فكانت تغتسل لكل صلاة.
فكانت تغتسل Duk alaƙa su ɗaya ne.
لكل صلاة.
An gane ko? Cewa na Ummu Habiba ta tambayi Annabi sallallahu alaihi sallama cewa na kasance ina jinin haila ko kace jinin ciwo. To me hikimar maimaita tun da saƙon ɗaya ne? A hanyoyin ai ba ɗaya ba ne. Ka lura mana, ai za ka amfana da rijal ɗin, to kuma za ka san wahalar da malamai suka yi, sai su tara su a ce a eh, saƙon ɗaya ne mun ji, amma chain of transmission ɗin ba ɗaya ba ne. Wannan za ka san irin wahalar da suka sha da aikin da suka yi da gwagwagwa da suka yi da hidimar da suka yi ma addini. Allah ya saka musu da alkhairi. Araftun? Saboda haka sai take cewa Ummu Habiba yar Jahshin, Allah ya kara mata yadda, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya manzan Allah, inni ustahad. Faqala, sai ce innama dhalika irqun faghtasili wa salli. Fakanat taghtasilu li kulli salatin. Hadisin ya gabata. Na'am.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن جعفر بن ربيعة عن عراك بن مالك عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الدم. قالت عائشة رضي الله عنها: رأيت مركنها ملآن دما. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغتسلي. أخبرنا قتيبة مرة أخرى ولم يذكر جعفرا.
To kaga hikima da azancin koro maka hadisan kenan, mazajen da ke ciki. A taƙaice dai saƙon ɗaya ne: ki zauna gwargwadon kwanakin hailaki da ke yi, su zaki lura da su, amma jini da ke ci gaba da zuwa ba jinin haila ba ne, amma asalin jinin, to ki zauna domin su, karki sallah, karki azumi a lokacinsu. Shi yasa ya ce qadara ma kanat tahbisuki haidatuki thumma ightasili. Ina.
أخبرنا قتيبة عن مالك عن نافع عن سليمان بن يسار عن أم سلمة رضي الله عنها تعني أن امرأة كانت تهراق الدم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاستفتت لها أم سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فاستفتت لها أم سلمة.
فاستفتت لها أم سلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لتنظر عدد الليالي والأيام التي كانت تحيض من الشهر قبل أن يصيبها الذي أصابها، فلتترك الصلاة قدر ذلك من الشهر، فإذا خلفت ذلك فلتغتسل ثم لتستثفر ثم لتصلي.
Madalla. Wannan kun ga cikin duk isnadan da muka yi tun daga hadisi na 201 zuwa yau, akwai Ummu Salama cikin ambatanta? Ɗaya kenan. Sannan lafajin summal tastasfir babu shi. Araftum? Wannan ruwaya cewa wata mace, ya yi ibhamin sunan, kanat tuhuraqu, jini ya kasance yana malalo mata, shine tuhuraq. Araftum? Yawwa. A zamanin manzon Allah abin ya faru alayhi salatu wassalam. Fastaftat laha Ummu Salama. Ummu Salama ta je ta yi mata tambaya, ta nemo mata amsa daga bakin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, faqal, sai manzon Allah ya ce da ita, ma'ana yana gaya ma Ummu Salama, ki je ki gaya mata ga fatawar ga kuma amsar. Litanzur adadan layali. Allah huna lil amr. Litanzur, ta je ta zauna, adadan layali, adadin darare, wal ayyami, da kwanaki, allati kanat tahidu, ta je ta duba wai shin a wata tana yin jinin haila kwana nawa ne? Ai ta sani ai kafin abin da ya faru. Wannan musamman mata ku kiyaye wannan, wanda duk take da irin wannan matsala, ga amsa kai tsaye warkan daga bakin manzon tsira alaihi salatu wassalam. Wanda duk take da mushkila irin wannan, kawai jini ya ci gaba da zubo miki wanda da can baki da wannan matsala, sai ce ki zauna kafin wannan matsalar ta zo miki, kina kwana nawa ne? Eh to kafin wannan matsala dai nakan yi kwana 3 a wata, kwana 4. To ki riƙe wannan kwanaki. Duk wata in kika ga irin wannan kwararowar, ba ruwanki da shi, wannan kwanakin su zaki lissafi. To kaga wannan ya nuna maka dole ya mace ta zamanto tana da matuƙar kiyayewa da sa ido, ko ba haka ba, da ainihin tsabtsatsa wajen gane kai kawon shi wannan jini na al'ada da Allah ya kaddara ma ya mace. Domin gashi ya ce ta zauna adadin kwanakin da ta san jinin ke zuwa mata a wata. Ina fata kun gane ko? Yauwa. Qabla an yusibaha alladhi asabaha, kafin abin da ya same ta yanzu ɗin nan. Menene yanzu din? Shine istihada din. To kafin zuwan shi ai da ba haka kike ba. To ki yi amfani da hukumu ma kana game da ke. Yauwa. Yau da jinin al'adan ne na haila, ba jinin abin nan ba, ya zo da sabon samfuri, to sai a nemo wata amsa kuma. To amma ba shi ba ne. To da haka sai a sami kafin ya zo miki, ki koma kan al'adarki da kika sani a baya. Faturki salata qadra zalika min ash-shahri, ki dakatar da sallah gwargwadon abin da jinin dama ke riƙe ki ba kya sallah a wata guda. Fa idza khallafat tilka, haka ne kuwa? Idan waɗannan kwanakin sun riga sun ba da ba, shine khallafat, sun tafi. To faltaghtasil, ki gaya mata ta yi wanka. Thumma tastanthir, thumma tastanthir, sannan kuma ta ci kunzugu, tunda jinin yana ci gaba da zuwa kuma za ta yi sallah. To shikenan ta samu tsumma mai tsafta ta rufe jikinta, shine kunzuguntuwa kenan. An gane ko? Saboda hana jinin zuwa. To yau sai ka ga wasu suna sa pampers, yayi istisfar ne shi ma? Pampers? Sai mu ce ƙwarai, mai laifi? Ai a baya tsumma suke ci saboda su rufe su hana misali jinin diga. Ai rashin lafiya ne. To idan dai misali za a sami pampers wanda zai iya hana jinin zuwa Da malalowa shi ma ba za ka fidda shi daga wato ƙunzugu ba, sai ka ba shi hukuncin ƙunzugu kila a yanayi irin na zamani. Allah ka kare mu da lafiya gaba ɗaya. Saboda shi kenan ta je ta yi wanka in abu ya wuce, sannan ta yi sallah. Wannan hadithin kenan. Cikin ikon Allah mun san hadisai na yau bakwai ko takwas. To yawa hadisi takwas ne. To Allah ya samu dace. Ku sake faɗi: Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihina. Allahumma anta aslahta salihin fa aslihna hatta nakuna salihin. Ma'ana Allah kai ne ka gyara salihai har suka zama salihan, mu ma Allah ka gyara mu don mu kasance salihai. Malik ibn Dinar kenan, wanda Ibn Abd Duniya ya ambaci wannan addu'a ta cikin Kitabu At-Tauba, shafi na 75. Wa barakallahu fina wa fikum. Sannan kuma nan, masha Allah, gyaran da aka yi, to ai waɗanda suka tafi da su ya aka yi? To wasu sun tafi da su ba gyara ɗin ba.
Dama gyaran ai fassara ne kawai.
A fassarar ne kawai ko? Yanzu araba kenan wanda aka ba su an karɓe ne? O dama ba raba ba?
Wanda ya buga ne kuma ya ɗau nauyin shi zai.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ma albarka, ya mana gaba ɗaya, ya samu dace. To sai a raba ainihin corrected copies ɗin. Eh, bismillah, tashi ko raba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحم حوزك الدين يا هادي يا سلام. اللهم ارفع عنا البلايا والفتن والقلاقل والمصائب يا رب العالمين. اللهم أحسن وقوفنا بين يديك، واجعلنا نتوب حق التوبة إليك، ولا تخزنا في الدنيا ولا في يوم العرض عليك، وهب لنا عملا صالحا نفوز به لديك. تباركت وتعاليت، سبحانك ولبيك، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا سلام يا هادي يا قوي يا حنان يا منان، برحمتك نستغيث يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.